Ko in baka tawa?
Ba daga haka. Ai Facebook ne yana. In ka shiga Facebook dole yana rage kala.
Da sai ka yi tura na wata zanda yanzu akwai kyamara. Bari ka ga kyamarar.
Yawa da daga haka.
Daga nan? Eh, yayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗazu network ne ya sanya mu muka katse wannan live da muke yi, amma yanzu mun dawo duk da cewa na ga mutane na ta hawowa. Gaskiya ina ga kin yi kasuwa sosai. To da fatan dai wannan dai kun san duk wanda ya yaudare ta ni ya yaudara, sannan kuma ɗaya daga cikin fitattun jarumai na ne wanda nake tunƙaho da su, kuma ina tunƙahon in yi alfahari da ranar da zan zo in karɓi wakilcin aurenta, saboda na tabbata da cewa a ranar ni kaina zan yi alfahari da wannan rana. To hakan ne ya sanya muka ware wannan rana domin mu fito a kirawo mutane da dama su zo su zaɓa. Fili ne yau dai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi.
To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kowa yana lafiya. Ni ce fitacciyar jaruman nan taku mai suna Yar Agadas. To darakta ya ce ya kamata a ce na ya aure. Na ce to ai ba miji. Shi ne ya ce to ya kamata a ce yau ya sa ni a social media. Me son Yar Agadas?
Free.
Tuntuɓi darakta.
A'a, ba ni zai tuntuɓa ba.
Ba na son mummuna.
A
Kyakkyawa nake so.
To.
Mai dogon hanci.
To.
Ba abin duniya nake so ba, ba ruwana da mai kuɗi. Ko talaka ne kai ina son ka, amma fa kyakkyawa nake so. Domin tuntuɓar Yar Agadas ga lambar waya na.
A kanki saurin ba da lambar wayan nan, tsaya sai mun musu gargaɗi da wonin. Saboda na san cewa mutanen nan akwai masu me ake cewa an tukuro da ilal mabi mishkila. To wallahi in ka jawo mishkila a yi kacar kacar. Da farko muna son kun ga dokokinta na farko dai ita ma da take kyakkyawa tana neman kyakkyawa irin su yadda za su rinka haifar ƴaƴaye kyakkyawa ko
Masu kamar Larabawa.
To duba da irin yanzu yadda na ga mutane sun yi raja'a suna kuma kalla kuma suna dakon su ji wannan lamba ta Yar Agadas. Sannan kuma da Allah wanda ya san ba aure zai yi ba kai ya kirawo Yar Agadas, yadda ita ma ta bayanin nan kuma take son Allah ya kawo mata mijin da za ta aura wanda zai zamto cewa uban 'ya'yanta. Sannan kuma bata tsawwala ba, ba ta buƙatar ko kuma Allah ya kawo dai ai alhamdulillah. In ma attajirin ne na san akwai sanatoci, akwai 'yan majalisu, akwai tsofaffin 'yan takarkarin gwamnoni. To a ciki wanne kika fi so, ko kuma koda mai turin baro ne in yana da kyakkyawar?
A ina mai turin baro ai akwai matsala ka girka. Inda dai tsohon sanatan ne dai ba damuwa, na san muna da albashin wata uku uku.
To gaskiya ke kin ware kin ci buri. In gaya muku gaskiya, to Yar Agadas fa attajiri take nema, ko ni dai a yadda na fahimta. Ni dai a yadda na fahimta ina ganin Yar Agadas attajiri take nema. Sannan kuma to ga ta dai kowa dai ya riga dama ya sani.
To.
To sannan wai budurwa ce ko kin taɓa yin aure? Amma ke ma ki Yawwa, na zaci.
aure. Bazawara ce ni.
Yawwa. Na zaci za ki ɓoye, kin san ni ba da baki da ni. Zan fito in gaya duniya gaskiya in ce a'a, yal'abu ilal yal'abu wa yuzhaba ilal kacar kacar.
To masoyana, domin samun lambar waya na 080 37 96 sai 51 sai 98, ita ce lambar wayar Yar Agadas. Masoyana,
To kin gani ina ga wannan ya riga ya ɗauke ta, kuma ina ga balarabe ne fa.
To.
Kawai good yake sakowa. Akwai sakonnin mutane da dama wanda yanzu ba za mu karanta sako ba, kamar yadda ta ƙara faɗan wannan lamba za mu ɗan ƙara maimaitawa.
Zan ƙara maimaitawa.
Yawwa.
080 37 96 sai 51 sai 98.
080 37 96 51 98. A'a. Wallahi wani ya amma yanzu ba za ki ɗaga waya ba sai an gama tukunna. Duk da cewa a ya haka ne, ku bari mu gama tukunna, a dakata, a dakata mu gama. Idan muka gama will kola, if you know gamawa don't kola. Yawwa.
Gaskiya ne.
Da fatan kuma ai to ya kamata da yake dan ƙara jujjuyawa.
To masoyana, 'Yar Agadas na dakon masoyanta. Ina ijiran ku daga Balarabe na Amerika da na London da na China da tsofaffin sanata ma, 'Yar Agadas na dakon ku. Ku huta lafiya, bye bye.
To, da haka da haka yau wannan fili samu kawo nan sai an gama tukunna. Ga waya a nan, sai an gama, sai mun gama tukunna. Sannan kuma dan Allah wanda ya san ba za mu kashe ta dai, in muka kashe mun gama sai a ci gaba. An kashe ta. Yawwa, sai wanda bayani ne na ƙarshe da zaki ƙara gaya wa masoyanki da kuma waɗanda muke tare da su a social media? Wannan rana ce wanda mutane na san wani zai duk a ciki fa mutum ɗaya za a zaɓa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, wanda Allah yi da rabansa a nan gaba shi ma sai a zo a ƙara sanyawa shi ma don ya samu ya shiga daga ciki. Sannan kuma wannan abu gaskiya mun ji daɗinsa, saboda mun yi nazari, mun ga malamai, mun ga 'yan hizba, sannan kuma mun karɓi shawarwari daga wajejen mutane da dama inda suka ce wannan abin da ake ya halatta, sannan kuma mu ma ba ƙaramin lada za mu samu ba. To hakan ne ya sanya dukkanin jarumar da muke aiki da ita, dai tana buƙatar aure, za mu yi amfani da wannan dama mu kawo muku ita idan ta yi. Na san a ciki dai akalla mutanen da suke kai watakila ko da iya haka, na tabbata wani tuni ya riga fa ya yi bukin, yana nan kuma yana addu'a, yana cewa Allah ya sa yau wannan shi ma rabansa ne. Sannan kuma nan da sati 2 masu zuwa za a yi bikin Humaira, wadda ita ma kun sani cewa mun kawo muku fili mun yi talla a nan, kuma za mu ɗauki angon ya yi alkawarin cewa zai saka wannan dina a YouTube, kuma za mu saka muku ita a fejin nan domin ku tabbatar da idanunku ku san cewa dama wannan fili yana dagewa domin kawo auratayya tsakanin mace da namiji waɗanda suke son juna kuma da izinin iyayensu, sannan muke wannan abu. To da haka da duka duka muka ce yanzu Allah ya ba mai rabo sa'a. Sannan kuma ya kamata da yake ɗan ƙara musu bayanin irin ɗan yajin da kike da shi, ma'ana irin
Na manta ban gaya muku ba, amma fa duk wanda zai aure ni sai yayi haƙuri. Akwai ni da saurin fushi, amma kuma akwai ni da saurin sakkowa.
Yauwa, ni zan ba ku wannan labari, amma Allah ya ba mai rabo sa'a. Da fatan kun ji lambar wayan nan da ta faɗa muku, nan da minti kaɗan za a kunna. Sannan kuma idan kika zaɓa, don Allah ki sanar da al'umma cewa wannan ga wani ofisa can fa, wallahi yana gano ki. Mazo ki. Eh, kin ga can yana ga DPO ne ofisa. To da haka da haka muke cewa wassalamu alaikum, Allah ya ba mai rabo sa'a, sai mun haɗu a karo na gaba domin ƙara zaƙulo muku wata budurwa wadda zaki da budurwar da zaurawar da samarin. Mun yi tallan namiji wanda shi ma ya samu matar aure, wanda suna nan suna ta kulla soyayyar su. To kuma wannan fili ya aurar da mata guda biyu, kuma suna nan suna shan soyayyar su, ko kuma ana shan biki, ba wai soyayya. To assalamu alaikum.
Waya an fara kira? Gaskiya ne.